A lokacin watan Ramadana mai albarka, ayyukan mata kan sauya ya kuma ƙaru fiye da yadda suka saba yi a baya, bisa neman ƙarin lada kamar yadda muka san watan neman falala ne da alheri. Abin bai sauya ba a birnin Zazzau da ake wa lakabi da cibiyar ilimi, inda da safe mata kan ziyarci wajen tafsiri don jin wa'azi, sukan kuma yi amfani da damar wajen kai abubuwan sadaka, ciki har da kayan sawa na marayu da akan raba albarkacin Ramadana.
Lokacin watan Ramadana dama muna yin hidiman marayu, muna taimakon marayu, muna taimakon ma har waɗanda ba su da ƙarfi, don akwai wasu da za ki ga da uba amma marayu sun fi su gata. To a irin wannan wata mai albarka mukan haɗu rana ɗaya mu taimaki marayu kayan sallah, aƙalla muna ba marayu fin 700 kayan sallah.
Akasarin mata idan sun tashi daga wajen tafsiri ba zama kawai suke zuwa su yi a gida ba, yawanci kan kama ayyukan gabansu ne don gudun ƙurewar lokaci, musamman ayyukan abinci zuwa abin sha na buɗe baki, dangin kunu da shinkafa da shauran abubuwan da akan raba don neman lada. Wasu lokutan ma sukan kai masallatai ne a yi buɗe baki, yayin da akan rarraba wa wasu masu buƙata wuri daban-daban, duk don kwaɗayin yawan ladan da ke tattare da yin hakan.
In na yo cefane nakan girka abincin masallaci da 'yan da suke yin buɗe baki da shi. Bayan haka nakan ɗora na tahajjud wanda muke rarraba ma security mu gaskiya, saboda ba ma security ba, har da 'yan gari.
Kuma da yake lokacin goman ƙarshen Ramadana ne, har ila yau ba a bar mata a baya ba wajen neman lahira da ƙarin lada wajen gabatar da sallolin tahajjud a masallatai daban-daban. Kuma ko a wajen tahajjud ɗin ma ana ci gaba da samun ladan ciyarwa, inda za ku ga ana raba shayi da wasu nau'o'in abinci iri daban-daban, ga kuma uwan koko mai karɓan kuɗin sadaka ko in ce adashen lahira. Har ila yau ba a bar mata wajen tashin asuba da na ciyar da iyali ba, duk a cikin wannan wata mai albarka. Hausawa kan ce baƙo zai yi halinsa a duk lokacin da Ramadana ya zo ƙarshe, inda wasu kan ɗora daga inda suka tsaya wajen gabatar da ibadu da abubuwan alheri, wasu kuma sai dai baɗi idan Allah ya kai mu.